أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية، وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله، لكل أجل كتاب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، ما بعد، فيا عباد الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Manyan shugabanni masu girma da manyan shugabannin maluma da manyan alarammomi mahaddata Alkur'ani mai girma da 'yan agaji. An ce zan yi magana na minti 10, kuma in Allah ya da ba zan wuce ba. Abin da zan fara da shi addu'a, wannan aure Allah ya sa masa albarka, Allah ya zaunar da su lafiya, Allah ya azurta su da zuriya tayyiba. Iyaye da suka ba da tarbiyya, tun daga shi mai girma Marafan Daular Usmaniya, Shatiman Mafara, tsohon gwamnan jihar Zamfara, kuma tsohon ɗan majalisa daga jihar Zamfara, tsohon shugaban jam'iyya, tsohon sakataren jam'iyya, tsohon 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 ɗan gwagwarmayar shari'a, da iyayen amarya da suka ba amarya tarbiyya, da dattawa da suka ba da haɗin kai wannan taro ya tabbata. Mai girma Yariman Bakura, tun muna wajen lanci na littafi yake cewa ku sanar da duniya ina gayyatar ɗaurin auren ɗana Abdul Nasir. Tun jiya ake ta yaya ta sanarwarsa ta gayyatar wannan walima, kuma baƙi sun shigo da ko ina. Muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Abin da nake so ne magana a kansa a ɗan takaitaccen lokacin da nake da shi shine iyaye ku sa ido wajen aurar da 'ya'yanku. Idan ɗanka zai yi aure, kar ka bar shi shi kaɗai, ka tabbatar da cewa ka sa ido kai ma domin ganin ya auri mace ta ƙwarai. Idan 'yarka za ka aurar da ita, kar ka barta a yaudare ta kawai da sunan soyayya. A'a, ka sa ido ka tabbatar da cewa mijin da ta aura ta auri mutumin kirki. Alƙur'ani mai girma ya ce: "Ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa
يا أيها الذين
La'akari da wannan aya, magabata suna sa ido ƙwarai da gaske akan aurar da 'ya'yayensu. Idan namiji zai yi aure, babban abin da ake buƙata ya samo 'ya daga gida mai tarbiyya. Idan mace za ta yi aure, babban abin da ake buƙata a sama mata miji mai tarbiyya ta addini. Akwai albarka mai yawa da ake samu wajen auren mace mai addini. Ya za mu gane wannan? An samu wani bawan Allah da ake cewa Faro. Wannan matashi ya rayu a cikin garin Madina. Allah ya yi wannan matashi ta goma shi tun yana yaro ƙarami, Allah ya masa arziki. Da ya tashi aure, sai ya je ya samo ɗaya daga gida mai tarbiyya. Babban GRA ta Madina, a nan ya gina ma wannan baiwar Allah ka ta fara gida. Aka ɗaura aure, amarya ta tare. Ba daɗe ba, Allah maɗaukin sarki ya azurta amarya da ciki. Ran nan wannan bawan Allah sai ya ji ana shela a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa za a tafi zuwa jihadi. Wannan bawan Allah ya zo ya samu amarya, ya ce, "To, za a tafi jihadi, ni ma zan je." Ta ce, "Abu ne mai kyau, ina fatan Allah ya kai ka lafiya ya dawo da kai lafiya." Ya ce, "Ga dukiya na bar miki mai yawa, in Allah ya sa kin haihu kafin na dawo, to duk abin da ya kamata ki yi na baki dama."
Wannan bawan Allah ne tafi fagen daga, daga nan zuwa can, daga can zuwa can, bai dawo ba sai bayan shekara 20. Bayan shekara 20 sai ga wannan bawan Allah ya dawo garin Madina. Yanzu kamar garin Kaduna, ka yi tafiya bayan shekara 20 ka dawo, ni na san da kyar za ka gane anguwarku. Da tambaya wannan bawan Allah ya gane gidansa. Yana zuwa gida ya shiga, yana kan doki, sai ya ga wani matashi gawurtacce ya fito daga ɗakin matarsa. Nan take hankalin sai tashi, ya ce, "Wannan matashi, kai me ya kawo ka ɗakin matata?" Matashin ya ce, "Lallai ƙarfin hali ɓarawo da sallama, ka shigo gidanmu sannan ka tambaye mu ya kawo ni." Kamin a ankara, wannan soja ya dirko daga kan doki, kokuwa ta rutsume a tsakaninsu. Baiwar Allah tana cikin ɗaki, sai ta ji kamar dawakai suna sukuwa a tsakar gida. Tana fitowa tana leƙawa, sai ta ga ashe mijinta ne Allah ya dawo da shi. Buɗan bakinta sai ta ce, "Ya Rabi'a, fa innahu abu. Ya kai Rabi'a, wanda kake kokowa da shi babanka ne." Ashe ɗansa ne da ya bar matar da ciki har ya zama saurayi kamar wannan. Yanzu kokowa ta tashi daga kokowa ta koma rungumar juna da fashewa da kuka. Bayan sun gama gaisawa, ya shiga ɗakin matarsa. Kun san abin da zai baku mamaki? Suna fira, yake tambaye ta, "Dukiyar da na bar miki ya kika da ita?" Ta ce, "In Allah ya kai mu gobe za ka ga abin da zai da ita." Wannan bawan Allah, bayan an kira sallah za a je masallaci sallar asuba, ya ce wa matar, "Ta da ɗana mu tafi masallaci." Ta ce, "Ai ɗanka tun kiran sallar farko shi yana masallaci." Daga nan ya kama hanya ya je masallaci. Yanzu an yi sallah an kammala, sai ya ga wani matashi a zaune da alkyabba da rawani a kansa. Duk manyan maluman Madina gaba ɗaya suna zaune gaban wanda matashi yana karantar da su. Masu karanta Qur'ani na karantawa, masu hadisi na yi, masu adab na yi, kowa da fannin da yake karantawa. Sai yake tambaye na kusa da shi, "Yaushe Madina ta ci gaba da yara ƙanana suka yi irin wannan ilimi?" Sai mutum yake ce masa, "Amma kai bako ne a garin nan." Ya ce masa, "Ali ba bako bane, kuma bako ne a ɗan garin nan ne, amma rabona da garin yau shekara 20." Sai ya ce masa, "Ba mamaki wannan shehu malami bai wuce shekara 20 a duniya ba." Ya ce, "Ya sunansa?" Ya ce, "Sunansa Rabi'atul Ra'ayi." Ya ce, "Na san Larabawa na sa wa yayansu suna Rabi'a, amma Rabi'atul Ra'ayi ya zame mun bako." Ya ce, "Shi ma wannan sunan shi Rabi'a, ana ce mashi Rabi'atul Ra'ayi saboda idan ya ba da fatawa, dukkan malaman Madina sukan sauka daga kan fatawar su dawo kan fatawar wannan yaro." Bai san san da ya fashe da kuka ba, ya kamo hanya ya dawo gida. Yana zuwa gida, labarin da ya fara baiwa matarsa kenan, abin da ya gani a masallaci. Sai matar take cewa, "Ka tambayi sunan malamin?" Sai ya ce, "A, ban tambaya ba. Na tambaya aka ce ma Rabi'atul Ra'ayi, amma ban gane ba." Sai ta ce, "Ai ba wani ne ba, ɗanka da kuka yi kokuwa da shi jiya da daddare shi ne wannan shehun malamin da ka gani." Miji ya tafi ya bar mata, bai dawo ba sai bayan shekara 20. Matar ita kadai ta iya kyankyashe yaro irin wannan, ita kadai, mijinta bai nan, ba kowa, amma ta tsaya tsayuwa irin ta mai daka, ta yi producing professor irin wannan. Wannan shi zai nuna maka babu nasara a duniya kamar auren mata ta ƙwarai. Ku lura da musifar da muke ciki a halin yanzu. Yanzu ga manya-manyan shehunan malamai muna tare da su a wurin nan, ga Sheikh Abdullahi Bala Lau, ga mai girma gwamna na jihar Sokoto, ga masu girma gwamnoni da suke gwamnoni a jihohi, ga manyan ministoci, ga manyan sanatoci, ga manyan mutane da muke tare da su a wannan wuri. Wallahi ba kwa bi na rantsuwa, da za ku je ku bincika sai ku samu kowa a cikinsu mahaifiyarsa da ƙyar za ka samu wata graduate ce ta yi digiri, shi yasa ta iya haiho shi. Da wuya ka samu wacce take da masters. Idan ba a yi sa'a ba, cikin manyan da ke kan kujerar nan za ka samu wanda mahaifiyarsa ko sakandare ba ta yi ba. Ƙarya nake yi? Manya-manyan farfesoshin Najeriya, in ka tara su, tambayi iyayensu mata, in ba sa'a ba ko sakandare ba su yi ba, amma sun yi producing professors. Manya-manyan shugabannin ƙasashe da muke da su na Najeriya, da waɗanda suka rasu da waɗanda suke da rai, idan ka je ka binciki iyayensu a mata, za ka samu cewa iyayen nasu mata ko sakandare ba su yi ba.
Ya aka yi matan da ba su yi sakandare ba suka yi producing farfesoshi, suka yi producing shugabannin ƙasashe, suka yi producing sanatoci, suka yi producing 'yan majalisa, suka yi producing gwamnoni, suka haifo shehunan malamai, mahaddatan Alkur'ani, manyan ƙasa, manya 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 aka haifo su? Amma yanzu yarinya sai ta primary, ta sakandare, ta je ta tawo digiri, ta yi masters, ta PhD, idan ta zo haihuwa ta haihuwa mana ɗan kanare. Ya aka haka? Ya aka yarinya za ta zama graduate, ta zo haihuwa ta haifa mana bandit? Idan irin wayancan matan za su haifa mana irin wayannan manya da muke da su, menene bambanci? Shine irin tarbiyya da iyayenmu suka samu a baya, wanda yara 'yan mata da ake da su har yanzu ba samu irin wannan tarbiyyar ba. Ina tabbatar muku da cewa idan ba mun dawo da gyaran wannan tarbiyyar ba, ana tarbiyyantar da 'ya'ya mata, ana auren su saboda tarbiyyar su, to ina tabbatar muku babu nan da za a gyara wannan. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Daga nan ne ga kuna kallo suna ma crossing masu katukun.
Malam
A da shi ba gaban shi aka crossing ba, ana aka mata ba aiki.
Yake lokaci ya tafiya.
Kuna bari ana crossing, mu ana
Ana buƙatar a samu nutsuwa, littafin Allah ana karanta shi ba a surutu.
Allah kashi.
Idan an karanta Alƙur'ani shiru ake yi. Wa idza quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Insha Allah zai kira shehi malamin mu wanda shine zai mana karatu na gaba, shi ma da waɗannan mintoci yan kaɗan. Shi ne a Shek Malam Yusuf Sambo daga Tuku.
Allahu akbar.
Shi ne zai mana wa'azi a insha Allah. Shi ma da minti 10 ko minti 5.
Hey, riƙe bidiyon ka kawai kai.
Malam Yusuf Sambo daga Tukum, tafaddal mashkuran ma'zura.
Ina malam? A Allah, sai na ba da mic.
Ba komai, duk ɗaya ne. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذريته وأهل بيته وسلم. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب والغيبة، وأعيننا من الخيانة. إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. Bayan haka, masu girma iyayena malamai da ke tare a wannan guri, masu girma shugabannin wannan ƙasa da ke kan wannan babban tebur, sanatoci, ministoci, duka ina mana gaisuwar musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, mai girma Sanata Abdulaziz Yari Abubakar, Marafan Sokoto, kuma tsohon gwamnan jihar Zamfara, ina maka murna bisa wannan jama'a da ka tara Domin bukin Nasiruddin, ɗaurin auren Muhammad Nasiruddin da za a yi gobe, aka yi wannan taro don a taya ka murna. Muna fatan Allah mai girma da ɗaukaka ya tabbatar da alkhairi. Da yake lokacin ba yi da yawa, kuma na fuskanci duk malamai in sun tashi suna magana ne akan hidimar aure. Da yake aure, maganar auren ne ta tara mu, to amma ni bari in ɗau wata hanyar gajeruwa insha Allah. Mu'az bin Jabal, ɗaya daga cikin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce wata rana muna tare da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kama hannuna, ya ce mun, "Ya Mu'az, ya kai Mu'az, ina sanar da kai ka yi ƙoƙari ka ji tsoron Allah mai girma da ɗaukaka, kuma duk lokacin da za ka yi magana ka yi ƙoƙari ka faɗi gaskiya, kuma ka riƙa cika alkawari, kuma ka bayar da amana zuwa ga masu ita, kuma duk abin da yake ha'inci ne kada ka yi shi, kuma ka riƙa jin tausayin maraya, kuma ka riƙa tsare haƙƙin maƙwabtaka tsakaninka da maƙwabtanka, kuma ka riƙa gintse fushi a lokacin da aka baka haushi, kuma in ka zo za ka yi magana ka riƙa tausasa magana, kuma ka riƙa yawaita yin sallama ga 'yan uwanka musulmi, kuma ka lazimci shugaba mai adalci wanda yake jagorantar jama'a, kuma in ka karanta Alƙur'ani ka riƙa ƙoƙari ka fahimci abin da Alƙur'ani ɗin ya karantar, kuma ka riƙa ƙoƙarin nuna kana son lahirarka, kuma ka riƙa yin aiki don neman lahirar, kuma ka riƙa tunanin Allah zai maka hisabi akan duk abin da ka aikata, kuma ka riƙa taƙaita buri. Bayan haka ka riƙa kyautata duk aikin da za ka yi. Duk wani aiki da za ka yi, to kai ƙoƙari ka kyautata shi. Kuma na hana ka wulaƙanta musulmi ko zagin musulmi, kuma na hana ka gaskata maƙaryaci, kuma na hana ka ƙaryata mai gaskiya. Kuma ina jan hankalinka ka yi ƙoƙari ka riƙa ambaton Allah a kowane gurin dutse ko itaciya. Sannan idan ka aikata zunubi, ka riƙa tuba zuwa ga Ubangijinka. Asirru bi sirri wal alaniya bil alaniya. In zunubin a ɓoye kai, ka roƙi Allah gafara a ɓoye. In bayyana kai, ka roƙi Allah gafarar zunubin a bayyane. ‘Yan uwa al'ummar musulmi, wannan hadisi ne daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A ƙarshe, wannan munasaba ta aure da ta tara mu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, "Tunkahul mar'atu li arba'in." Ana auren mace saboda ɗayan dalilai guda huɗu. Na ana auren mace saboda ɗayan dalilai guda huɗu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana auren mace saboda kyanta, ko saboda dukiyarta, ko saboda ita 'yar gidan wane ce, kuma ana auren mace saboda addininta. Sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, "Fa alaika bi zati din, fa innaha taribat yadaka."
Kamar yadda Sheikh Muhammadu Kabiru Haruna Gombe ya faɗi yanzu, idan ka tashi neman aure, ka auri ma'abuciyar addini, domin ta wannan dalilin gidanka zai kyau, za a samu 'ya'ya masu tarbiyya wa'inda suke kiyaye dokokin Allah. Yau in mun dubi magabatanmu a wannan ƙasa, irin su Sardauna, irin su Tafawa Ɓalewa, irin su Malam Aminu Kano, irin su Malam Abubakar Mahmud Gumi da manyan ƙasar nan gaba ɗaya, mafi rinjayensu sun fito ne daga gidajen da aka ba su tarbiyya, suka zama yadda suka zama, suka taimaki al'umma. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam a ɓangaren maza ya ce, "Idza atakum man tardawna dinahu wa khulquhu fazawwijuhu." Idan wanda kuka yadda da kyawawan ɗabi'un shi da addinin shi ya zo neman auren 'ya'yanku, to ku auren masa. Illa tafa'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. In ba ku yi haka ba, za a samu ɓarna mai yawa a ƙasa, kuma za a samu cutarwa mai ɗimbin yawa. A ƙarshe, wayannan iyaye masu albarka kuma shugabannin ƙasa a yau a ƙasar nan, ina muku addu'o'in fatan alkhairi. Ina roƙon Allah mai girma da ɗaukaka ya ja hankalinku zuwa ga abin da yake daidai. Kuma ina ƙara roƙo zuwa gare ku, kamar yadda wani malami ɗazu ya faɗi, don Allah, don girman Allah, ku ƙara mana taimako da gudunmawa yadda za a samu cikakken tsaro a jihohin nan da kullum ake ta maganar matsalolin da ke ciki. Mun san kuna ƙoƙari tsakani ga Allah. Bahaushe yana cewa na zaune gwanin kokuwa, wanda duk ba ya cikin system bai san abin da shugabanni ke wahala a kai ba. Amma duk da mun san kuna da ƙoƙari, to ku ƙara ƙoƙari akan wanda kuke da shi, a samu a kawo mana ƙarshen matsalar rashin tsaro a arewacin ƙasar nan. Muna muku addu'a. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ta musamman ga malamin mu a Shek Ibn Zango da ya gabatar mana makala a wannan wuri. Wanda Allah ya saka mai da alkhairi. Alhamdulillah, da yake dare na ta shurawa, kuma akwai bayanin baki da duk tare da su a nan, wasu matan da ƙarfe 8 suna da tare da mu, domin ya kamata insha Allah mu takaita. Akwai malamai ga sunan firgit bila adadi, da zan ba su minti 5 5 5 5 zuwa safi za su kare. Amma alhamdulillah, ma kalla wa kafa khairu mimma kathura wa alha. Muna fata abin da aka ji Allah shi a rubuce mu da shi. Yanzu shago yanzu aka yi mana akwai manyan malamanmu da suka halarto ana gabatar da karatu. Da na so in fara malam ya gabatar da su, ya musu godiya. Daga farko akwai Malam Nasiru Abdulmuhyi, akwai Malam Alha daga Lagos, wakilai na Sheikh Sani Yahaya Jingir, Allah saka masa alkhairi. Akwai Dr. Abdullahi Gadon Kaya mai tare da shi a nan. Akwai Dr. Ibrahim Fasina, akwai Sheikh Malam Mukhtar Yola, akwai Dr. Ishaqa, wa jazakumullahu khaira. Barista Al-Muhami Ishaqa ma'ana fi hadhihi al-halqa, alhamdulillah. دكتور رشيد بن رشيد معنا، الحمد لله، جزاكم الله خير. وكثير منهم كثير منهم، الحمد لله. إن شاء الله kafin wannan muna miƙa godiya gare su da halarta wannan taro. Sannan zan gayyato mana Dr. Abdullahi Bala Lau, shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna na Najeriya.
Shi ne albarkai insha Allah yanzu da karatu, kuma shi ne malami na ƙarshe, kuma ƙara raman nan dai Malam Nasiru Kwando. Wai shi kan mutum Nasiru Salihu Kwando.
Mai capacity.
To ni dai wannan su da ban san shi ba, amma na sake Allah ramma ne Hafiz Gwani Gangara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ليس عليك هديهم ولكن الله يهدي من يشاء. وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون. للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا. وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم. صدق الله العظيم.
الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، masu girma manya-manyan baƙi mahalarta wannan taro mai albarka, ina farawa da gaisuwar addinin musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mai girma distinguished Senator Abdulaziz Yari, Marafan Sokoto, Shatiman Mafara, da ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Alhamdulillah.
Cikin ni'imomin da Allah madaukakin sarki yake wa bawa, kuma in ya mishi yakan ƙara mishi, akwai godiya ga Allah madaukakin sarki. Irin wannan fuskoki da ka tara, gwamnoni masu ci irin gwamnan Sokoto da sauran gwamnoni, minista na tsaro, tsoffin gwamnoni, 'yan majalisa, sanatoci, ba ma wannan ba, akwai kyakkyawan zaton mai girma shugaban ƙasa ya iya halartar wannan ɗaurin aure.
Allahu
Ana fata Allah ya tabbatar da haka.
Amin.
Allah ya kawo shi lafiya, a ɗaura auren nan cikin ƙoshin lafiya, a mai da kowa gida lafiya.
Amin.
Ina maka addu'a, kuma ina ƙara jan hankulan manyan ƙasa, ina ƙara jan hankulan shugabanni da Allah ya ba jagoranci. Duk wanda yake son Allah maɗaukakin sarki ya yi murna da shi, ya yi farin ciki da jagorancin da Allah ya bashi, ya yi murna da arzikin da Allah ya bashi. In Allah ya yi maka ni'ima, ka bi hanyar da Allah ya ma ni'ima nan ka gode mishi ta hanyar da yake so. Alamar da za mu gane wannan auren, in Allah ya san aure ne da akwai albarka a ciki, daga alamar tarurruka na bikin auren, somawa da sunan Allah, a haɗu a gode wa Allah ta hanyar da ya dace, alama ce da muke kyautata zato auren zai ƙara albarka mai yawa.
Insha Allah. Insha Allah. Insha Allah.
Yana da bambanci da sauran manya da Allah ke ba su dama in za su aure da 'ya'yansu ko.
Ko ‘'ya'yansu za su yi aure, irin wannan taro suke yi ko akasinsa?
Akasinsa.
To ya kamata ku yi koyi da wannan bawan Allah. Kuma mun ƙara gane maƙalƙalewa Alƙur'ani da ya yi da yawaita karatu da sana Alƙur'ani, ba kawai ya tsaya a haka ba, a cikin bukukuwarsa da zamantakewarsa da alhaƙoƙinsa har yanzu akwai Alƙur'ani ciki.
Sai.
Wannan girmamawa da kake wa Alƙur'ani mai girma shi ke nuna ga shi bukin aure za a yi, ga irin abin da ake yi na hidima ta hanyar da ya dace. Ina addu'a Allah ya albarka.
Amin.
Duk wanda yake son gidansa ya yi albarka, ‘ya'yansa su yi albarka, ya koma wa Allah maɗaukakin sarki yana mai gode wa Allah. Ɗan adam in ya mutu, aikinsa gaba ɗaya kan yanke sai guda uku: sadaka mai gudana, masallaci, makaranta da abin da ya kama da haka, ko ilimi da ya bari ake amfana, ko ɗa na ƙwarai da yake mishi addu'a. Ɗan da zai maka addu'a ne in ka ba shi tarbiyyar addini. Idan ka nuna mishi duniya, ba mamaki kana komawa ga Allah shi ma ya manta da kai. ‘Yan uwa, irin wannan taro akwai muhimmanci mu ƙara nan naga soyayya ga Allah da manzonsa. Sannan kallo 'yan shekaru 30 zuwa ƙasa, idan za a yi zanga-zanga a ƙasa, in za a yi tawaye, in za a yi rigima wa gwamnati ko waninta, su wane ne a gaba-gaba? Ka bincika ka samu cikin wanda suke gaba-gaba nan akwai mai aure, akwai mai mata da 'ya'ya? Babu. A sai idan kuna son ƙasa ta zauna lafiya, in kuna son ƙasa ta zauna lafiya, to a sauƙaƙa yin aure, a kawo aure cikin sauƙi, ya san akwai responsibility a kansa, zai fita ya je cefane, baya tunanin ya tawaye ko tashin hankali, yana fatan ƙasar sai zauna lafiya. Haka zai samu ne idan muka samu jam'iyyu na alkhairi wurin taimakawa 'ya'yanmu da sana'a. Akwai matasa da yawa suna son aure, amma al'adunmu a ƙasar nan bai ba da daman a yi auren. Akwai iyaye da yawa suna son su aure da 'ya'yansu, amma je ka Saudi Arabia za ka yi aure, je ka ƙasar Larabawa za ka yi aure, matan daga gidansu za ta fita, daga ita sai jakanta na hannu. Miji shi zai yi gado, miji shi zai yi kayan ɗaki, miji shi zai ba da sadaki, zai ba da komai. Amma yau idan za ka aure a irin al'adar mu, mai aurarwa na cikin tashin hankali, mai auren ma na cikin tashin hankali. Saboda haka wajibi ne mu gyara wannan don mu hana ya haɗa yawo a kan hanyar mu. Sannan ku gane, idan aka yi encouraging aure tsakanin al'umma, zai taimaka wa security da zaman lafiyar ƙasa, saboda kowanne yana da sense of belonging, yana son ƙasar ta zauna lafiya. Idan muna son ƙasar mu ta zauna lafiya, sai mun koma ga karantarwar addini, mu ta ƙoƙarin yin aure. Manzon Allah tsara mutum Allah su tabbata gare shi, hadisan da malamai suka karanta mana, Sayyidina Umar
Yawa.
yana so ya aurar da ƴarsa Hafsa. Bai jira sai an zo an nema ba, shi da kansa yake neman mutumin kirki. Ya samu Sayyidina Abubakar, ya ce ga 'yata. Sayyidina Abubakar ya shiru, bai ce komai ba. Can daga baya sai ga manzon Allah ya zo yana son ta kuma ya aure ta. Sai na Abubakar ya ce abin da ya sa na yi shiru, na ji Annabi ya ambace ta. A sai shi da kansa yake nema mata miji. Ba ma wannan ba, sai na Umar na yawo a cikin garin Madina a matsayin shi na Amirul Mu'minin, sarki kuma shugaban ƙasa, sai ya ji wani gida ana surutu cikin dare. Sai ya lallaba ya shigo ya ji menene ke faruwa, sai ya samu da uwa ne da yarta ake rigima. Bayan Allah da yake faruwa cikin dare, sai yarta ce, ya kai babban mutum, bata gane kowa ya ba, uwa ta ce sana'ar mu sai da nono, ta ce mu ɗebo ruwa mu ƙara wa nono don mu samu kwanci. Sai na gaya wa uwata, a'a, Amirul Mu'minin Umar ɗan Khattabi ya ce Annabi ya ce man ghashana fa laysa minna. Duk wanda ya mana alkus baya cikin al'ummata. Saboda haka sanya ruwa a ƙara wa nono alkus ne, cin amana ne. Sai uwata ta ce ai dare ne, Umar baya kallon mu. Sai na ce mata, ya ke baba, idan Umar baya kallon mu, faranku Umar ya rana. In Umar baya kallon mu, ai ubangijin Umar yana kallon mu. Tana gano wannan sai jikina ya mutu. Sai Umar ya ce, to ke uwa, yarki ta fi ki gaskiya. Abinda ta faɗa gaskiya ne, kar ku sake. Washe gari sai ya tsaya a majalisar, sai ce wa ƴaƴansa, wa yake so ya auri ƴa mai addini don ya fi ƴaƴa masu addini? Kowa na riƙe riƙe, ba wanda ya ga yarinya. Wannan na ce ni ne, wannan na ce ni ne. Ba kai ba, yanzu in an ce ma akwai wata a gidan wani, sai ka yi bincike wani gida ne, gidan addini ko gidan kuɗi ko gidan kaza. A'a, in aka ce mai addini ne, ba ka jira ka sanya sifar da yake. Addini kawai ya kamata ya ɗauke ka. Aka fito tare da Sayyidina Umar zuwa wannan gida, sai ce, kai kin yana kai ne da ka aure yarna. Ya yi sallama, uwar ta fito, ce, ina so in aurar da ƴa ɗana da ƴarki nan, wannan ƴa taki da jiya kuka yi wani bako ya zo cikin dare. Ta ce, ai mun tuba. Ta ce, eh, na san kun tuba, amma ƴar ta bani sha'awa saboda addininta. In kin yadda, ga ɗana, ina so in yi aure ta. Ta ce, na yadda, mun yadda, mun amince. Aka yi wannan aure, aure ya sa aure ya sa auren albarka. Ko san me ta haifa? Sai ta haifi ƴa mace.
Na'am.
Bayan da ƴa mace ta girma ta yi aure, ita ma sai ta haifi ƴa mace. Ƴa mace da suka shayarwa ta yi aure, sai ta haifi wani ɗa mai albarka, shi sunansa Umar ɗan Abdul Aziz. Da akwai khalifa guda biyar a musulunci bayan Abubakar da Umar da Usman da Aliyu, na biyar da sai a ce Umar ɗan Abdul Aziz, saboda adalcinsa. Daga ina ya fito? Daga tsotso na kirki na wannan mata mutum ya kirki. Shi yasa lokacin da yake shugaban ƙasa, da ya kusa mutuwa, bai da lafiya, ministoci sun shigo, sunan matarsa Fatima, ce, ya ke Fatima, a canja wa shugaban ƙasa wannan riga. Ta ce, wallahi duk duniya bai da wani riga sai wannan. Saboda adalcinsa, ko dabba ɗaya baya iya cutan ɗaya saboda shugaban ƙasa na adalci. Amma sai ‘ya'yan suka ce, ya baba, muna cikin wani hali, ba mu da komai, me za ka bar mana? Gashi alama yanzu za ka bar duniya. Sai ce, ku ‘ya'ya ne guda biyu. Na farko, na ba ku tarbiyya, saboda haka ina roƙon Allah da na ba ku tarbiyya saboda shi ya kiyaye ku, domin Allah madaukakin sarki ya ce, wallahu ya tawalla salihin, Allah shi ke jibantar lamarin bayan Allah. Zai muku kyau in ɗauki dukiyar al'umma in ba ku, a koma lahira a tuhumi babanku da cin amana? Suka ce, ba ma fata baba. Sai ce, ku tashi, Allah ya muku albarka. Bayan mutuwarsa, malamai suka ce abinda aka raba na gado bai wuce dirhami 18 ko 20 kowanne su ya samu, kamar ka ce ₦20 ko ₦20,000 ko 30,000 ko 40. Amma malama suka ce bayan shekaru masu yawa, a Madina ana neman taimako, sai ga ɗaya daga cikin 'ya'yan ya ɗauko raƙumi 100 ya bayar saboda Allah.
Allah.
Babansa ya bar mishi gado nawa? 50,000 ko 30, amma Allah ya mishi albarka, bayan uban yana iya sadaka da raƙumi 100 saboda Allah. Ku tsaya ku wa 'ya'yanku tarbiyya don Allah. Ka mutu yau, in ka ba shi tarbiyya, mai kula da shi shine Allah. Kada ka yi tunanin me za ka bar mishi, yi ƙoƙari ka nuna mishi tsoron Allah. In ka nuna mishi Allah, sai Allah ya ƙara kulawa da bayanka. Ya ku iyaye, irin wannan taro akwai buƙatar tunatar da mu tsoron Allah, gyara ayyukanmu domin neman Allah madaukakin sarki ya ƙara sanya mana albarka. Ya mai girma tsohon gwamna, muna taya ka murna, muna muku addu'a Allah ya ƙara sanya albarka. Muna roƙon Allah ya sanya wa ƙasar nan albarka, ya ba mu zaman lafiya.
Amin.
Sai kun samu daga cikin yayi wani magana, ya yi magana akan zaman lafiya, ya yi magana akan kwanciyar hankali. Akwai buƙatar mu taya ƙasar nan da addu'a. Sannan jihar Zamfara, Allah ya mata arziki mai yawa, Allah ya jarrabe ta da abubuwa da yawa. Akwai buƙatar ku sake haɗa kanku a matsayin jagorori na al'umma wannan jiha, ku sake rufe kanku a ɗaki, ku ce babu abin da Allah bai mana ba, amma wannan lamura na tsaro ya addabe mu, wai ta ina ne abin yake zuwa? Ina za mu samar wa wannan ƙasa da zaman lafiya? Allah ya ga zuciyarku da ƙoƙarinku da tunaninku, kun yi iya ƙoƙarin ku ga cewa kun samar wa jihar da sauran ƙasa zaman lafiya. Wallahi sai Allah ya taimake ku, sai Allah ya sanya ku. Ina addu'a Allah ya muku jagora.
Amin.
Allah ya sa a lokacin da Allah ya ara muku ya baku wannan dama, a samu warwarewar wannan matsala ta hanyar ko da ba ku kawo ta ba, Allah ya jarrabe mu kuma Allah ya ba ku dama, to Allah ya sa ku zama sanadiyyar warwarewa, ba jihar Zamfara kawai ba, ya zama to Najeriya an samu zaman lafiya. Ina addu'a da irin wannan aiki da kai na neman yardar Allah cikin aurar da ɗanka, aurar ɗanka, Allah ya yarda da kai.
Amin.
Ya sa dalilin wannan Allah ya warware mana matsalar tsaro da ke jihar Zamfara da sauran jihohin Najeriya baki ɗaya. Irin yadda kake kyautatawa, kamar yadda aka faɗi, babu fuskokin da baka gani ba. Wannan ke nuna cewa wato kai mutum ne na Allah.
Sosai.
To ka ƙara ƙasƙantar da kai, ka ƙara gode wa Allah, ka ƙara neman yardar Allah. Sannan kuma sauran al'umma gaba ɗaya, kowanne mu na da laifi. Idan Allah ya jarrabe mu da waɗansu abubuwa, Allah ya jarrabe magabata, amma Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo musu sauƙi saboda manzon Allah na cikin su. Allah in ya jarrabe al'umma, manzon Allah yana nan, zai yi addu'a Allah ya yaye. Amma lokacin da manzon Allah baya nan, sai Allah ya bar mana wani abu da in mun shiga damuwa Allah zai warware. Allah rama aya ɗaya tak na Alqur'ani mai girma, Suratul Anfal. Akwai abin da Allah ya ce, me ya ce?
والذين كفروا.
Hankalinka bai je wurin ba.
Allahu akbar. وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون.
Allah ba zai yi wannan al'umma azaba ba halin manzon Allah Annabi Muhammad yana cikin. Da an koma wurin Annabi, Annabi sai ya addu'a Allah ya yi. Ba gani ba huɗu Annabi yake aka da ruwan sama, ruwan sama ya sauko, ruwan yayi yawa, Annabi ya addu'a, ruwan ya ɗauke. To bayan manzon Allah baya raye, menene zai warware mana matsalar mu? Istighfar. Ina da laifi, kuna da laifi, muna da laifi. Mu koma wa Allah mu yi ta istighfari, ba zargin kowa, mu ɗauka mu ne masu laifi. In mun duba Allah zai yayi mana. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara.
قلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا.
Allah zai
يرسل السماء عليكم مدرارا.
Sai me?
ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا.
Rama wa tubu ila Allah jami'an.
وتوبوا.